Harin ta'addanci ya halaka mutane kusan 40 a jamhuriyar Nijar. ECOWAS ta kafa kotun hukunta laifukan da gwamnatin Yahaya Jammeh ta aikata a Gambia. Gwamnatin riƙon ƙwarya a Bangladesh ta sanar da lokacin zaɓen ƙasar. Gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta tabbatar da mutuwar mutane 39 da suka hada da mata da ƙananan yara sakamakon hare-haren ta'addanci biyu a yammacin ƙasar. Ma'aikatar tsaron ƙasar ta ce maharan sun farwa yankunan Kokoru da Libiri da ke kan iyakarta. To sai dai bata yi wani ƙarin haske ba kan lokutan da aka kai har-haren. Jamhuriyar Nijar tare da makwabtanta Mali da Burkina Faso na daga cikin ƙasashen yankin Sahel da ke wato fama da ayyukan ta'addanci tun a cikin shekarar 2012 zuwa yanzu, lokacin da masu gwagwarmaya da makamai da ke da alaƙa da Alƙa'ida suka ƙwace iko da wasu sassan ƙasar Mali. Ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta amince da kafa wata kotu ta musamman da za ta shari'ar waɗanda ake zargi da musgunawa jama'a yayin mulkin kama karya na soji a ƙasar Gambia. Matakin na ECOWAS na zuwa ne lokacin babban taronta na ranar Lahadi a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, wanda ake sa ran kotun za ta nazarci cin zarafin jama'a ƙarƙashin mulkin Yahaya Jammeh daga shekarar 1996 zuwa 2017. A wannan lokaci an samu rahotannin gallaza jama'a da halaka su, inda Jammeh ya tsallake bar ƙasar a shekarar 2017 zuwa Equatorial Guinea bayan shan kayi a zaɓen shugaban ƙasa, duk da cewa da farko ya nuna turjiyar ƙin sauka daga kan karagar mulkin. A cikin watan Mayun da ya gabata ne wata kotun ƙasar Switzerland da yanke tsohon ministan harkokin cikin gida na Gambia hukuncin ɗaurin shekaru 20. Haka zalika wata kotun Jamus ta samu wani ɗan Gambia mai suna Bailoy da laifin kisan kai bayan halakon ɗan adawar Mr. Jammeh. Kifewar kwale-kwale a kogin River Benue da ke tsakiyar Najeriya ta halaka mutane 10, in ji mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Benue, Catherine Anene. Anene ta ce sun gano gawarwakin mutane 10 bayan afkuwar haɗarin a ranar Asabar, wanda ya kawo adadin waɗanda hatsarin jirgin ruwa ya halaka a Najeriya a bana zuwa 220. Shugaban ƙaramar hukumar Agatu, Melvin Eje, ya shaida kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa kwale-kwalen na ɗauke da mutane 70, yawancinsu mata 'yan kasuwa, inda aka samu nasarar ceto 50 da rai. Ana kuma ci gaba da lalubo, wato ƙoƙarin lalubo sauran waɗanda ba a gani ba har zuwa wannan lokaci. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Jagoran gwamnatin riƙon ƙwarya ta ƙasar Bangladesh, Muhammad Yunus, da ya taɓa lashe lambar yabo ta zaman lafiya ta Nobel, ya ayyana farkon shekarar 2026 a matsayin lokacin da za a gudanar da babban zaɓen ƙasar. A cikin watan Agustan da ya gabata ne aka baiwa Yunus riƙon ƙwaryar shugabancin ƙasar. To sai dai ya fara fuskantar matsin lambar cire zaɓen bayan da matasan ƙasar suka gudanar da zanga-zanga da ta yi awon gaba da kujerar tsohon firaministan ƙasar Sheikh Hasina. Hasina mai shekaru 77 ta shafe tsawon shekaru 15 tana gudanar da mulkin Bangladesh cikin yanayi na danniya da take haƙƙin bil'adama tare da halaka abokan adawarta na siyasa, lamarin da ya tunzura 'yar ƙasar har suka yi hoɓɓasar hamɓarar da gwamnatinta a cikin watan Agustan da ya gabata. Shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump tare da mai ɗakinsa Melania Trump sun gana da mai ɗakin tsohon Firaministan Japan marigayi Shinzo Abe, wato Akie Abe, ranar Lahadi a gidan Mr. Trump na Mar-a-Lago da ke Florida. A saƙon da Melania Trump ta wallafa a shafinta na X, ta ce sun tattauna muhimman batutuwa da Akie Abe, kuma sun yi jimamin mutuwar mai gidanta da aka yi kisan gilla a cikin watan Agustan shekarar 2022, wanda wani ɗan bindiga ya harbe lokacin da yake tsaka da jawabi a wani taron siyasa. Kafin mutuwarsa, Mr. Abe amini ne ga Donald Trump, wanda suka yi alaƙa mai ƙarfi lokacin zangon mulkin Trump na farko. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
DW harkokin yau.
To a harkokin na yau za ku je da ƙungiyoyi da ke fafutukar kare haƙƙin bil'adama na ƙasa da ƙasa ke fuskantar matsin lamba daga jagororin ƙasashen yammacin Afirka da ke ƙarƙashin mulkin sojoji. Manoman rani a jihar Taraba da ke arewacin Najeriya sun buƙaci gwamnatin ƙasar ta tallafa musu da kayan aiki domin cike giɓin amfanin gonan da aka rasa sakamakon fari da a damunar bana. Za kuma ku ji wani rahoto ya nuna cewa shugabannin ƙasar Siriya da suka shuɗe sun yi alaƙa da 'yan Nazi na gabashin Jamus. To amma bari mu fara da taron ƙungiyar raya ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS da kuma batun IES.
Gamayyar ƙungiyar nan ta ƙasashe uku na Sahel AES ta sanar da matakin da ta ɗauka dangane da zirga-zirga al'ummar asalin ƙasashen ECOWAS da ma dukiyoyi zuwa ƙasashe na AES ba tare da takardar izinin shiga wato biza ba, a wani mataki na ƙarfafa hulɗa da zamantakewa da bunƙasa tattalin arziki tsakanin al'ummomin ƙasashen Afirka. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da su ma shugabannin ƙungiyar ta ECOWAS suka yi nasu taron kan batun ficewar ƙasashen uku daga ƙungiyar. Wakilinmu na mai Salisu Bukari na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A cikin wata sanarwa ce dai da shugabannin ƙasashen yankin na Sahel na AES suka fitar, mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙasar Mali Janar Assimi Goita, wanda kuma shine shugaban gamayar ƙasashen na AES, suka yanke shawarar cewa 'yan ƙasashen ECOWAS ba sa buƙatar takardar visa domin shiga cikin yankin Confederation na AES, inda shugabannin suka ce sun ɗauki wannan mataki ne domin ƙarfafa daɗaɗɗiyar alaƙa da ke tsakanin ƙasashen Afirka. Manjo Kanar Abdulrahman Amadu shine mai magana da yawon hukumar mulkin soja ta jamhuriyar Nijar.
Déclare la Confédération
Ya ce, gamayyar ƙasashen AES na sanar da cewa al'ummomi na ƙasashen ECOWAS ka iya shiga cikin ƙasashen AES ba tare da amfani da takardar biza ba, su zauna, su yi rayuwarsu, su fita ba tare da wata matsala ba, muddin dai za su kiyaye dokokin cikin gida na waɗannan ƙasashe. Sai dai kuma ƙasashen na AES ka iya nuna ƙin amincewarsu ga shigowar duk wani ɗan asalin ƙasashen na ECOWAS da ke cikin rukunin waɗanda ba a aminta da su ba.
Inadmissible.
Wannan sanarwa da shugabannin na AES suka fitar an karanta ta ne a dukkanin ƙasashen uku, inda ɓangaren ƙasar Mali ministan harkokin wajen ƙasar ne Abdullahi Diop ya karanta wannan sanarwa, inda a fannin zirga-zirgar ababen hawa ma dai 'yan ƙasashen na ECOWAS ba za su fuskanci wata matsala ba, a cewar sanarwar ta gamayyar ƙasashen na AES.
Les véhicules particuliers.
Ya ce motocin shiga da ba na kasuwanci ba da ke da lambar wata ƙasa ta ECOWAS ka iya shigowa cikin ƙasashen AES daidai da dokokin da ake da su yanzu. Haka zalika a fannin motocin suhuri na ɗaukan kaya ko jigilar mutane da ke da lambar wata ƙasa ta ECOWAS ka iya shigowa cikin ƙasashen AES daidai da dokokin da ke aiki yanzu a ƙasashen.
Conformément au texte en vigueur.
Masana harkokin siyasar duniya dai da hulɗa ta ƙasa da ƙasa irin su Mustapha Abdullahi na ganin cewa duk wata matsala tsakanin ƙasa da ƙasa idan an baiwa diflomasiya dama to za a samu sauƙi a kanta.
Waga baraka ka a ganta kawa ko ƙarshen duniya ne, a'a, ya kamata a ganta kawa hanya ce wadda za ya sa a gaba a samu mahita, jama'a su samu walwala. Hanyar diplomasiya ba abin da ta hana, ba rabuwa ba, amma a samu salo wanda za ya sa gobe haka ba za ta faru, ko gobe in haka ta faru kaka ya kamata a ciwo kan matsalai.
Wannan sanarwa ta gamayar ƙasashen AES dai na zuwa ne gabanin taron ƙungiyar ECOWAS wanda ya gudana a birnin Abuja na tarayyar Najeriya, inda shugabannin suka ɗauki matakin amincewa da ficewar ƙasashen na AES daga ƙungiyar ta ECOWAS, inda rabuwar za ta so mu aiki daga ranar 29 ga watan Janairu mai kamawa na 2025. Sai dai kuma shugabannin na ECOWAS sun ba da wasu watanni 6 domin ci gaba da tattaunawa, inda masu shiga tsakani da suka hada da shugaban ƙasar Togo da na Senegal da ƙungiyar ta ECOWAS ta ɗora musu wannan nauyi za su ci gaba da tattaunawa da ƙasashen uku domin walwale komai cikin ruwan sanyi. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To yanzu dai muna jamhuriyar Nijar ɗin, inda gwamnatin ƙasar ta ƙaddamar da wani shirin yaƙi da cin zarafi ko musguna al'umma da ake samu yayin zamantakewa. An ƙaddamar da shirin ne biyo bayan ƙorafe-ƙorafen gallazawa da aka rinka samu a sassan ƙasar. Daga jihar Tawa, wakilinmu Iso Mamman na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Daidai da sauran ƙasashen duniya, a nan Nijar ma hukumomi sun mai da hankali ga tsaftace yanayin zamantakewar al'umma, musamman abin da ya shafi cin zarafi da ake samu baya ga na ɗiya mata da yara kankana da ke zaman ruwan dare. A yanzu an lura cewar hatta maza ma basu tsira ba, a cewar Alhaji Alhassan Isa, babban daraktan ofishin da ke kula da bunƙasa 'ya'ya mata da kuma kare haƙƙin su da yara kankana.
In an kace musgunawa, an ce zamantakewa. An ce zamantakewa kenan ba kaɗai mace ce ba ko namiji ko yaro ko babba ko tsoho ko miskini. Ka gani kenan bar ganin kaɗai wai fama ce za a yi ta a kwato ma mata haƙƙin su, amma fa a bar mancewa da mu ma maza ana musguna mun maza magidata, mace tana musguna namiji.
To shin wai ma ko me ake nufi da musgunawa ko kuma cin zarafi da ake magana a kai? Madam Mustapha Hajiya Hadiza ta ma'aikatar da ke kula da karɓar ƙorafe-ƙorafe masu nasaba da cin zarafi ta zana mana nau'in da ake samu.
Kalolin musguna wannan an diba su shidda ne. Kala ta farin wadda ta yi kamari ma ita ce ake ce bisa kan hwaɗi, ko namiji ko mace.
Na biyu shine musguna bisa kan saduwa, shine ake ce ma agression sexual. Musguna na uku kuma shine ana sa shi bisa kan musguna bisa kan bugu. Kuma na huɗu shine bisa kan ƙwaƙwalwa. Gwamma a bige ka da wasu kalmomi da za a gaya maka. Musguna na biyar kuma shine bisa kan auren gaugawa da auren yara. Na shidda, ina bari in kin zo gidana kina yi da lakwal kinki ki samu examen kinki, sai kaga in an zo gidan ka hana ta zuwa lakwal.
A shekarun baya dai ba kasafai ake shigar da ƙara ba gurin hukuma a duk lokacin da ake maganar cin zarafi, kama daga na zamantakewar gurin aiki ko na aure ko na nuna wariyar jinsi da sauransu. To amma 'yan shekarun baya bayan nan ana samun ƙorafe-ƙorafe a gurin hukuma, musamman ta 'yan sanda, in ji Madan Albashir Maimuna, kwamishinan 'yan sanda a sashen da ke kula da kare haƙoƙin jama'a na nan Tawa.
Yarinya karama ko yaro ƙarami dai bai mallaka hankalin shi ba, sai ka ji wani mutum yake a'a ai da yardarta ko a ai kuɗi na bata. Muna samun su da yawa. Saduwan da ake bisa yara ƙananan maza yanzu ya fara yawa ƙwarai. Muna ta sha hankalin mutane da uwaye, tunda abu na da ba mu sani ba yanzu na ya fara zawa.
Gwamnatin da wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu da masu ƙarfin faɗa a ji daga cikin al'ummar na iya nasu ƙoƙari wajen faɗakar da jama'a illoli da ma dokokin da ke hawan masu aikata makamantan waɗannan laifukan, abin da ke zaman wani muhimmin ci gaban da ake samu nan da can, in ji Alasan Isa.
Wa'azin da malamai ke yi, marakin gargajiya ƙoƙarin da suke yi bisa ga faɗakar da al'umma, hakimai da sauran ma'aikacin da na gwamnati da samu wannan musgunawa ta ƙara ja da baya, watakila har mu samu zo inda za mu iske babu ta wannan.
Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
Ƙungiyoyin da ke fafutukar kare haƙƙin bil'adama na ƙasa da ƙasa na fuskantar matsin lamba daga jagororin ƙasashen yammacin Afirka da ke ƙarƙashin mulkin soji. Hukumomin ƙasashen da yana zargin ƙungiyoyin da wuce gona da iri a rahotannin da take samu na take haƙƙin bil'adama da suka ke fitarwa, musamman ma kan yaƙi da ta'addanci. Abdullahi Mamman Ahmadu ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Majalisar Koli ta mulkin sojan Nijar ta zargi ƙungiyoyi irin su Human Rights Watch da Amnesty International da nuna ɓangaranci a rahotannin da suke fitarwa akai-akai na kare haƙƙin bil'adama. Hasali ma sojojin da ke kan karagar mulki na zargin su ne da ƙoƙarin shafa musu kashin kaji baya ga ma dai ƙoƙarin abin da suka kira ɓata sunan Nijar. Duk da namijin ƙoƙarin da suke na fito na fito da ayyukan ta'addanci da mutunta haƙƙin bil'adama. Yamai ta ce tana iyakacin ƙoƙarinta a wannan fanni a yaƙi dakaranta suke yi da 'yan ta'adda. Duk da yake ƙungiyoyi irin su Human Rights Watch da Amnesty na yi wa batun wani kallo, musamman ma a fannin da ya shafi hana 'yan siyasa faɗa albarkacin baki a cikin gida, lamarin da ya tilasta wa da dama daga cikinsa ƙasashe irin su Mali da Burkina Faso da Nijar ɗin yin hijira. Sai dai ga ɗan siyasa kuma kusa a ƙawancen jam'iyyun adawa a Mali da yanzu hakan ke samun mafaka a waje, Umar Mariko, matakin hana zakarin 'yan siyasa cara ba komai ba ne face wani yunkuri na tursasawa jama'a bin manufofin da sojojin da ke kan karagar mulki ke buƙata.
Imposer l'exil à quelqu'un pour sa liberté
Ya ce ina ganin tilastawa 'yan siyasa yin hijira saboda ra'ayinsu da manufofinsu ba komai ba ne face aikata mummunan laifi. Hijira abu ne da ke da ciwo, amma kuma nuna wa ƙasa sadaukarwa baya da iyaka.
mais pour la patrie, il n'y a pas de sacrifice qui soit trop grand.
Babu dai sunayen ƙungiyoyin Human Rights Watch da Amnesty International a cikin jerin ƙungiyoyin agaji na ciki da wajen Nijar 200 da mahukuntan mulkin sojin ƙasar suka kora. Hasali ma dai ƙungiyoyin sun musanta labarin da ke kara kaina shafukan sada zumunta na zamani da ke cewa an kore su, inda suka sanar wa tashar DW cewa ba sa da wasu cikakkin ofisoshi a cikin Nijar ɗin, illa ma dai ɗaiɗaikun ma'aikatan da ke zaune a cikin gida da suke aiki da su. Waɗannan ma'aikatan su ne suka sanar da ƙungiyoyin labarin kama Musa Tchangari, fitaccen ɗan gwagwarmaya. Ga misali, a ƙasar Mali, ɗan siyasa Yusuf Daba Jawara na hannun daman Imam Mahmud Dikko ya fuskanci fushin gwamnati bisa zarginsa da halartar taron gangamin 'yan siyasa kafin a sake shi daga baya. Shi kuwa ɗan siyasa kuma tsohon minista a gwamnatin da aka hambarar a Burkina Faso, Ablassé Ouédraogo, an tursasa masa na shiga fagen yaƙi da ta'addanci da ƙarfin tuwo. Duk waɗannan wasu abubuwa ne da ke nuna cewa sojojin da ke kan kargar mulki a Sahel ba sa jurewa adawa. Indi Dani Aida, ƙwararre a ƙungiyar NDI da ke sa ido kan harkokin demokradiyya.
Les dirigeants de ces pays tiennent à leur image et n'admettent pas de contestation.
Ya ce duk waɗannan abubuwa ne da ke nuna cewa shugabannin da ke jagorancin waɗannan ƙasashe na ƙoƙarin kare kansu ne, kana kuma ba sa buƙatar duk wani wanda zai iya yin adawa da su, balantana ya zubar musu da ƙima.
Ce n'est que de cette façon qu'on peut expliquer cette situation. Et
Duk da yake a farkon mulkin su sun yi alkawari na bayar da cikakken fifiko kan 'yancin faɗa albarkacin baki da walwala har ma da ɗiyauci ga harkokin tafiyar da mulki.
par ces dirigeants qui ont promis apporter plus de liberté, plus de dignité dans la gestion publique.
Haka ma dai batun yake na take haƙƙin bil'adama a wasu ƙasashe na Afirka irin su Guinea Conakry da ƙasar Chadi.
Bayan da aka kama ɗimbin 'yan siyasa da tilastawa da dama daga cikin su yin hijira baya ga kamun 'yan fafutuka.
To a gaida Abdullahi Mamman Amadu, kuna tare da shirin ha safe na sashen Hausa na DW. Za ku iya bibiyan mu kan shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da kuma shafukanmu na Facebook, YouTube da Instagram, har ma da wasu tashoshin FM abokan hulɗar ma a ƙasashen nahiyar Afirka da suka haɗa da Najeriya, Nijar, Ghana da kuma Senegal. To madalla. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya sun yi zargin cewa rashin aiki da ƙa'idojin shari'a da hukumomin ƙasar ke yi shi ke haddasa cunkoso a gidajen yarin ƙasar. Ƙungiyoyin sun ce akwai ɓangarorin shari'a uku idan za su yi aiki da yadda ya kamata, to za a samu sauƙi na yawan masu aikata laifi a kurkuku. Wakilinmu na Kano Abdulrahman Kabir ya bi bahasin waɗannan ƙa'idoji, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Batun cunkoson gidajen gyaran hali da masu laifi manya ne ko ƙanana ko na ɗaurarru ko kuma masu jiran shari'a suka aikata, batu ne da a wasu lokuta ke danna haƙƙin bil'adama da kuma cin zarafinsa, wanda an jima ana ta ƙoƙarin lalubo mafita a kansu. Kuma da AA Ayagi, shugaban gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na ƙasa da ƙasa, ya ce alhakin warware waɗannan matsaloli ya rataye ne kan waɗannan ɓangarori guda uku da ake da su na shari'a.
Ɓangaren Ministry of Justice da ƙananan kotuna da kotuna na shari'ar musulunci, wasu daga ciki ba duka ba, ba sa yawan amfani da ACJL. ACJL ɗin nan kowace jiha tana da shi. Wato law ne da yake kallon yadda za a gudanar da shari'a cikin hanzari tun daga kamun ɗan sanda har kaiwa kotu har yin hukunci.
Akwai tarin ɗaurarru da laifukan su ba su taka kara sun karya ba, ko na masu jiran shari'a da ana iya amfani da damar da alkali ke da ita a ba da belinsu, da mai ƙaramin laifi irin na bashi da makamantansu da ana iya samun dama a yi shari'arsa da wuri ko kuma a kuɓutar da shi.
Dama ce ta alkali ya ce ga abin da za ka yi a madadin laifin da kai, tunda laifin bai kai na aje a tsare mutum ba, domin wani yana da iyali da 'ya'ya da komai, wani kuma a'a bai saba mu'amala da manyan masu laifi ba, kai shi wurin zai zama illa. To babban matsalar shine kotunan kasan wasu ciki ba sa amfani da wannan ACJL ɗin. Ita ma'aikatar shari'a ba ta amfani da wannan ACJL ɗin. Shi ma wanda aka ba wa allakin ya kula da wanda aka kawo mai jiran shari'a ko ɗauri, shi ma baye duk da suna yi kowa na aikinsa. Da wannan cunkoson da ake magana akan correctional center da jihohin nan namu na ƙasa da zai ragu.
Yanzu dai ƙungiyoyi na kare haƙƙin bil'adama sun ƙudiri niyyar ɗaura ɗamara da kuma ƙara ƙaimin kawar da wannan danne haƙƙi da cin zarafi da ake samu a gidajen gyaran hali daban-daban. Malam Bello Abdullahi Gadon Ƙaya mai rajin kare haƙƙin bil'adama ne a Najeriya, wanda ya saba irin wannan gwagwarmaya.
Duk mutumin da yake cikin wani hali ko yake cikin wani tsanani, kai sanadiyar fitar da shi daga wannan abu. Masu ƙananan laifukan nan a zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe, wannan hanya ce ta ɗaukaka, aka zo aka aiwatar da abin, to mu ne sila, mu ma muna da kamashin lada a wannan abu.
Nan da shekara mai zuwa dai ake sa ran samun kafar shigar wannan sabuwar dama da ƙungiyoyin suka sa a gaba. Abdulrahman Kabir, sashen Hausa na DW daga Kano.
Manoman rani a jihar Taraba da ke Arewa maso gabashin Najeriya sun buƙaci gwamnatin ƙasar ta tallafa musu da kayan aiki domin cike giɓin amfanin gonan da aka rasa sakamakon fari a damunar bana. Manoman sun ce akwai buƙatar gwamnati ta taimaka don samar da isasshen abinci ga al'umma. Daga Jalingo ga rahoton Isa Usman Jalo.
A yayin da manoma suka ɗau ɗamara don haɗawa cikin harkokin noman rani domin bunƙasa da samar da yalwan abinci a ƙasa. Manoman a jihar Taraba na kokawa game da tsadar kayayyakin aikin noman rani da ke ƙoƙarin daƙile yunkurin manoman a ƙoƙarin su na bunƙasa harkokin noman. Alhaji Tanko Babbu Andame, shugaban manoman shinkafa ne a jihar Taraba, ya bayyana irin matsaloli da suke fuskanta.
Akwai rashin tallafi, manoma ba su samu ba. Akwai hauhawan kuɗin fetur da kuma kuɗin sola.
Wanda manoma da shi suke amfani janyo ruwa. A tallafawa ƙananan manoma da takin zamani da maganin feshi da iri mai kyau.
Sadar kayayyakin aikin noma na ƙoƙarin kawo tarnaki a harkokin noman ranin sakamakon cire tallafin man fetur da manoman suka bayyana. Rabiu Abdulkadiri manomin rani ne da ya ɗau tsawon shekaru 10 yana fafatawa, ya ce.
A bara mun sayi inji 3 inches naira 60,000, amma bana fa duk 3 inch 160,000 ne. Kaga 100,000 ta ninka kenan. Matsalar da ake samu shine babu kuɗi, babu tallafin gwamnati, ba taki, babu injunan ban ruwa, sannan kuma ga barazanar tsaro. Ba da zaka je kana noma dan abun da ya rage hannunka kuma sannan a zo kana gona kana ji ana harbi a jeji. Matukar idan aka samu tallafin gwamnati ta tare tsaro, kalla akwai cluster cluster da ake yi. In aka zo aka samu manoma guda 1000 aka ce to za a kawo musu taki a farashin gwamnati.